Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mai muhimman sharhi da bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Kamar kowane lokaci, muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muke gabatar da wannan shirin tare da shi ko da yaushe. Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku kowa fatan alkhairi da kuma fatan kowa na cikin koshin lafiya.
Muna amfani da wannan dama domin wato mika godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, wayanda suke yabawa da irin abin da muke, musamman masu yi mana addu'o'i na fatan alkhairi, da masu yi mana gyara idan mun yi kuskure, da masu kiran musu ba mu shawarwari don mu inganta shi wannan shiri. Bancin su, akwai godiya ta musamman ga ilahirin wato wayanda ke taimakawa don ganin shi wannan shiri wato ya samu gindin zama, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Na garin Gusau, akwai wato Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Ali Mai Zinari, Baba Ahmadun Gari Mai Mota Kaduna, Akwai wato Shamsu Gwammaja Kabiru Kano da dai sauransu.
Dila Gusau. Kaduna.
Akwai Alhaji Zunusa Mai Agogon Hannu a nan Sokoto da kuma su Alhaji Babangida.
Kazalika ma yana jinjina ga mutanen musamman Nijar, a Alhaji Ali Tahir da Magaran, a Nasir Nijar, Halilu Nijar da kuma dan Abijan, Hajiyar New York, duk dai ina gaida kowa da kowa kuma ina jinjina ma kowa.
Lahirin masu kallon mu waɗanda ke danna mana subscribing a tashar mu ta Al'amin Sokoto TV Official, sabuwa ta buɗe cangadi wadda muka buɗe saboda bacewar ainihin waccan tasha. Yana amfani da wannan dama in gode muku godiya ta musamman, kuma insha Allah shi wancan tasha, ga sabbin masu kallo waɗanda ba su san abin da ke faruwa ba, to ita dai wannan tasha da kuke ta sacin don ganin shirye-shiryen mu na 'yan mazan jiya na wancan lokaci, to wannan tashar da ya ta samu matsala yanzu, har yanzu ana kan gyaran ita wannan tasha. Wato akwai shirye-shirye da muka yi baya, Shamsu, wayanda akwai mutane da suke ta aiko korafi akan wata kalma da na yi, musamman kan ka da kai da Ali Kanin Bello. Haka zalika kuma suna jingina wannan kalma, kuma suka kalubalance mu da mai sharhi akan shi Autan Mamman ɗin. Amma bari mu fara da Ali Kanin Bello. Na ce Ali Kanin Bello idan ya yi ritaya bai da baya. So ba wai na yi wannan magana daga ce ba ne, da gaske ne, ni ban san bayar da Ali Kanin Bello. Yanzu wanda za a ce ga shagon Ali Kanin Bello, ko bahagon Ali Kanin Bello, ko garkuwa Ali Kanin Bello, ko autan Ali Kanin Bello, ko sarkin yaƙin Ali Kanin Bello, in dai ba aljanin Ali Kanin Bello ba, ni abin da ya sa ne wannan magana ne ce ba zan sa shi cikin layi ba. Gaskiya duk damben da Ali Kanin Bello ke iya yi, aljanin Ali Kanin Bello bai iya ɗaukar mai wasa ya an buge shi.
Ya ina.
Za mu koma baya mu ba da misalai. Mamman Garban Takalahiya ya buwaye Mamman, ko in ce yana yawan kashe Mamman, amma ɗan tagaye ya zuciya ya ɗauko wansa ya buge Garban Takalahiya.
Sosai.
To shi fa ake nuhi da garkuwa, ko a ce wani ɗan damben da ke kama ma. To tunda na yi wannan magana har da kai ka kalubalance ni, ba haka ba ne. Wane ne shagon Ali Kanin Bello?
A tun dai kafin a je ko ina, jama'a, wallahi na missing din contact ɗin da misali idan muka yi shiru shiri ni ka ada musu da yawa. Dalilin dai matsaloli da na ake samu waya ta da WhatsApp ɗin nan. Dan haka still har yanzu duk wanda zai kalla ya don akwai masu ce min kwana 2.
Koma magana wasu.
Ina zuwa.
Mu shiga
Kwana 2 ko sallama kamar insha Allah zan gani, zan ci gaba da azuma.
Mu shiga cikin shiri gadan-gadan saboda
A farko ni dai abinda na fi alakanta wannan maganar da kake farkon tafiya wasa. Gaskiya na fi tunanin cewa wasa ne hake. To amma tun da ka zo ka ce ka tabbatar yanzu. To aljanan Ali tsakani da Allah. Tsakani da Allah. Ba yadda za a yi a ce zai rama ma wani abu da Ali. Da Ali ya yi da sauransu. Kamar yadda kuma ka bada misali, ba dan tigaya kaɗai ba, idan za ka duba misali kamar a so akwai dai yan dambe da yawa wayanda idan wani zai iya gagarar su, amma wani ka zai zo wanda yake ƙasa da shi ne, Ya zo ya bige shi. Tabbas ana haka.
Gaskiya ne.
Zo yanzu idan zaka duba misali, a Garkuwar Cindo ai kullum ya bige shi. Amma dai bai bige Manu ba. To wannan ma Shi ai kullum.
Kisa uku yawa Manu. Ai kullum haka ya
A to wallahi tallahi yana canza ko magana.
Ba bai cikin Gaskiya ne.
To bai cikin lissafi ko? Bai cikin lissafi. Amma bari mu dawo nan, Dogo Mai Takwasara, Alasa ya mai kisa huɗu. Amma me, Dogo bai taba bige shi ba. Ma idan ka zo ka duba za ka ga Dogon Dogo ya bige Alasan. Bahagon Mai Takwasara ya mai Alasan kisa biyu babu ko ɗaya. Har Bahagon Zayyanu don zai iya saya, amma dai wa'annan wa'anda ake yadawa ne kai tsaye ka zo da Mai Takwasara. To wannan nake tunanin zai iya idan na su kawo shi gaddama kake, ni kuma ban san dalili ba. Shine Lawalin Gyalange.
Lawali ba Bahagon Ali Kanan Bello. Kowa ta shi ya kai daban. Tun azal ta kowa daban.
A to ni kuma abin da ke bani mamaki A ban yarda da haka ba.
shine saboda gari guda ne. To.
Sun zo na Sokoto dambe. Idan suka tashi za su wuce a cikin mota guda suke wucewa da Alƙanan Bello.
Wannan gaskiya. Haka.
Zurkan na jaruman dambe na nan, Buhari na nan, ɗan mazan jiya. Idan a Lawali aka tara wani ɗan dambe, za a ga Alƙanan Bello ya ce mai je haka kama shi, kuma zai je. Akwai dambe da wani dambe da aka yi ba da wata mugunyar jimawa ba, an ɗan jima bayan sallah ne. Inda da Lawali yana baya yana cika hannun shi, Ali ya juya gaban kowa mai ya yi mai tsawa. Domin wai baka zuwa nan inda kowa ke tsayawa ka ɗaura hannunka, ka wani kowa can baya bai hake ni da kuma baya kaza kaza, sai ya zo nan gaba sai yana abin nan din, sai yana cika hannun shi.
To wannan magana da ka kawo.
Da ya zo Tsaya, bari in gama.
Ya haƙuri mana.
A'a.
Wannan maganar da ka kawo, Ali yana da ikon ya yi ma duk ɗan damben da an arewa tsawa, tun daga Autan Mamman, Alasan, Jiniyo, Ramadan, kuma ya mai irin wannan da yadda Lawali. To don yayi wannan ba shi ke nuna shi a matsayi ne na yaro ne yake ba.
To duk da wanda ke kallo na ya fahimci magana ta, shi ya san inda magana ta ta yi. Shi yasa ya tsayar da ni saboda ya san. To sai aka zo suka taka dambe da Shagon Kosilaye. Yana damben sai dai aka zo aka bige Lawali. Ya fito, Alƙanan Bello ke ce mai, "Wallahi ke dai abin da kake bai da kyau. Baka hankuri. Ni wallahi duk cikin yara na yan dai ne ni wa'annan ne rena ne, wallahi kai dai ka bani matsala."
Saboda To wannan abin da ya shi nuna cewa ba horo ne ba ne.
Ta za a yi a ce ba yaro shi ne ba? A cewa yayi duk wanda ya hora bai irin abin nan da kai duk Sosai, abin da ke nuna kenan kai tsaye.
Da horo ne da yana To shi ya hori Lawali.
Kamar mutumin da ko gari za su bari cikin mota Ale yake ɗauka ta yi da ya mu wani ɗan dambe kwara guda bayan Lawali wanda Ale ke maka. Ga mun, ka gaya mun wani ɗan dambe guda da duk inda za a je dole dole ko ina ne dole dole ga yaro ne kwara ɗaya da suke tare.
Suna iya wata 5, wata 6 ba su je gari guda tare ba. Ina gaya ma wannan. Na riga ka sanin Lawalin Gyalange kai, na riga ka sanin Ali Kanan Bello, gaya maka.
Gaskiya ni dai wannan a'a, na kawo.
Ka wata Gamsan min da cewa Ali Kanan Bello na Bancin shi wa a shago ne?
Wallahi na kawo. Babu shago ne guda dan makwa ne ni dai, amma dai yanzu bai dambe.
wanda Ya bar dambe don ka san kuɗi ni Ni na tura mai kuɗi lokacin da dambe na sabo.
Bai dambe. Amma yanzu a ƙasa. A ƙasa. Ita gaskiya kwara ɗaya.
Yanzu shi wannan shagon ya kawo min uzuri ne na wasu 'yan matsaloli da yake ciki, wanda ya yi ce in dai abubuwa sun warware ya samu dama zai zo Sokoto shi dambe.
In dai kana gaya musu, in dai kana faɗin gaskiya ka faɗi. A in dai wanda za a faɗi ne kamar yadda na kawo misalin
dogon shagon dan Ali Kanin Bello ne wannan, mayaƙi ne, na san shi, na san shi.
Yanzu bai dambe. Idan yau Ali Kanan Bello ya bar dambe, ya riga Ali Kanan Bello barin dambe. Ai kaga ba wani da aka ce ya ta ya baya, saboda shi ya ma riga Ali ɗin ka ne.
Ya riga.
Amma dai gaskiya wanda ke iya riƙa ma Ali yaƙi kamar yadda Dogo Mai Takwasara yake da Dogon Dogo da Bahagon Mai Takwasara, wallahi tallahi Ali bai da shi gaskiya.
Yanzu Ali bai da shi.
Bai da shi tsakani da Allah.
To yanzu su yan comment section da sun ka ga laifi na cewa na ce bai da shago, ka yarda cewa na gaskiya?
Na yadda. Na yadda.
To za mu je magana ta gaba shansu. Autan Mamma.
Na'am.
Duk zagaye-zagayen nan da mun ka yi, aka yi ta sharhi, aka yi ta abubuwa. Akwai wani misali guda wanda kowa ke kawowa, shine lokacin da Shagon Kosila ya buge Autan Mamman, Bahagon Autan Mamman ya taso daga Jos ne ma.
Yana Lagos. Jos ne ko?
Jos ne, yana Jos lokacin da ya buge Ilele can Katuna.
Na'am.
Yawwa. Ya yi tattaki ya ce ya zo don ya ɗaukan ma Autan Mamman fansa, ya buge Shagon Kosilaye.
Na'am.
Shamsu, mu duba sauran 'yan damben da matasa waɗanda shi Autan Mamman ya yi dambe da su.
Na'am.
Mu duba irin Dogon Bahagon Zayyanu, Irin Dogon Sarka, irin Autan FBH, irin su Buhari Shagon Yalo, irin su, duk da ba a sa Buhari kasu dai, duk da su ma duka kwararre ne sun kayo gaskiya, irin su Shagon a Gantsare.
Buhari Shagon Yalo duk suna cikin
Ga sunan dai, ga sunan dai, ga sunan dai waɗanda ya yi damben da su.
Sosai, tabbas.
Shin Bahagon Autan Mamman
Har da Usama din na ai dole suka sa ciki.
Ba Usama bane, wancan Shagon Sojan Kyallon daban yake, Surajo sunan shi, wanda ya suma da dawowa shi dambe ko wanda ya buge shi a
A'a, wanda shi ya bige a Autan Mamman a Gwagwalada yan kwanakin baya kaɗan. Sorry.
Gwagwalada?
Sorry, sorry, ba Autan Mamman ne ba, sorry. Ramadan ne.
Ya buge.
Na tuna.
Na san Usama.
Na tuna, na tuna, na tuna.
To akwai Surajo Shagon Sojan Kyallu, wannan shine abokin damben Autan Mamman nasa. Cikin yaran Autan Mamman, idan za a ce akwai wani wanda za a iya buge Autan Mamman ya yi hushi ya ɗauko mai wansa, sa har Garkuwar Cindo cikin ma waɗanda da aka magana. Wani ne?
A yanzu?
Autan Mamman ko Dogon Mamman? Tunda yanzu dai duk Najeriya bai da ma yara kamar su.
To gaskiya a zahiri a ƙasa yanzu ni dai abin da zan ce shine Bahagon Autan Mamman.
Me yasa ake haza Bahagon Autan Mamman bisa ga Dogon Mamman?
A yau idan Garkuwar Cindo zai sauko Sokoto, ni yana da assurance na ba sai ka ce mu Bahagon Autan Mamman je ka kama wani ba ko kuma je kai kaza. Kwanan baya kaɗan ni shaida ne ni da Garkuwar Cindo ya bige Autan Mamman Kano, yaron nan gabana yake kallon hannun shi yana hawa yana jin takaici, hannun shi da ke ɗaya ya tsashi ya kumbura, cewa inda yana lafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Garkuwar Cindo da bakwai sai ga rana faɗuwa, wanda shuwali shuwali za a shi a haka hakan. Sannan idan ka duba akwai yan dan bayan da a Bahagon Autan Mamman ya ɗan shiga, wayanda su za su tabbatar min cewa yana iyawa. Duk wanda zai bige Shagon Ɗan Ashibi kisa uku, yadda Shagon Ɗan Ashibi ya zo ya fito ɗin nan, ban tunanin akwai wanda ke shakka shi. Shagon Kosila ana misalta shi da cewa mugu mugun cin duka ke gare shi, sai dan bai da Dogon Mamman nan so ku ta bige Dogon Mamman, amma Bahagon Autan Mamman ya bige Shagon Kosilaye. Don haka in dai har zaka ɗauko min, lalle Bahagon Autan Mamman ne. Sannan ina so in tabbatar ma cewa da ranar da duka ji ai yanzu yara wadanda Bahagon Autan Mamman jiya na ganin nan shi, daga ranar da aka ce mistake ne yau ga autan ga Garkuwar Cindo cikin fili, ga Bahagon Autan Mamman, ni na gaya ma, na maimaita, sai wannan damben sai an yi shi. Wannan yaron tun da ya ce sai ya ɗauki fansar kisan da dai shi Garkuwar Cindo ya ma Autan Mamman, shuwali shuwali shuwali, ni ina da yaƙini in dai har za a haɗu yau sai ya kama. Sannan in ya kama sai ya cika wannan alwashin nashi. Babban dalili na yayi kuma tabbaci ta zo ta tabbata ya yayi da.
Shi wannan Ahmadu Gyalangi na Gumi, shahararren mawaƙin nan, ya ce galla aka wa takin reni, ga wani ya horma zuma rai ne ya ɓaci. Don shagon Bahagon Autan Mamman ya yi ma Shagon Kosila ya hawa kawara ya samu sa'a kai ne. Ka sani Garkuwar Cindo ba Shagon Kosila ya bane.
Sosai sosai.
Da iya dambe da gogewa, duk wani abu da ka san Shagon Kosila yana da shi ga harkar dambe, babu wanda Garkuwa bai da shi. In ka ce cin bugu ne, yana da shi. In ka ce hannun kisa ne, bai kai Garkuwar macin do za a ce ba kila wani ɓangare, tunda yana daɗewa ma bai kisa ba in ba bai da ma hannun kisa irin haka nan. Shi kuma Garkuwar Cindo, zaman ka gajere ko dogo
Bai hana mai ya faɗa, wallahi bai hana mai.
To Allah ya bashi wannan fasaha da hikima ta dambe da irin waɗannan.
duk girman ka shi ba ruwan shi.
Bahagon Autan Mamman yau in yayi zuciya ya ce yana son ya ɗaukan ma Autan Mamman fansa kan Garkuwar Cindo, ba ka ganin ya ganganci lokacin lokacin Hawan Garkuwar Cindo gare yayi.
Kafin a je ko ina kaɗan. Yayi.
Misa ka ce?
Bari in dan baka misali kaɗan. A ai kullum Autan Mamman yadda yake da, yadda yake da ba yanzu ba. Bahagon Autan Mamman, wayannan mutum uku da ka gana kama kalar damben su, idan dai har kalar damben su ne, duk wani abu daga Garkuwar Cindo ke ji da shi, kalar damben wannan mutum uku suna biye shi. A yi kullum in dai har yadda yake dambe da Garkuwar Cindo ya zai isa gaba da dambe, idan za su yi dambe 100 sai ya bige Garkuwar Cindo.
Duk kana da kari, shi Garkuwar Cindo ka lalata mai lamari. Saboda kuma at the same time kuma barmana din da ka dafa shi kana kai mai duka zai cika, ka sani zai ci, za ka ga zuciyar shi ta kawo. To by that time zai taso lalle lalle sai ya rama. To lalle idan da zaka ci gaba da cewa ka sa hannu kana da garkuwar, wallahi tallahi haƙiya ma ta tsaya babu ba cikin su babu wanda Garkuwar Cindo zai yi in dai da kalar wannan damben fa. Sannan shi Bahagon Autan Mamman kalar damben shi kuma Garkuwar Cindo bai son shi ma.
To shi kuma ya fi son haka nan ma.
Shi
Garkuwar Cindo ai ya fi son ka taho ya taho.
A ai Bahagon Autan Mamman ba haka yake ba shi.
A to ai shi Shi ma bai da haƙuri.
Ai za ka ga idan ya tsaya. Ba shi ba, a akwai bambanci. Idan ya tsaya Bahagon Autan Mamman, za ka ga akwai abin da Garkuwar Cindo ke yi wanda shi yake za ka ga yana da wannan abin tun can da aka fito har zuwa yanzu. Idan aka taka ba lalle ne ka ga Garkuwar Cindo kawai ya tsaye da kafa shi haka ba. Za ka ga yana dan tsalle ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Haka din yake ko? To shi ko duk kai ne kalan wannan damben, wallahi sai ka bashi matsala. Ka rubuta wannan ka aje shi. Kuma ni yanzu inda ai dinde irin yanayin ba a kusa ne misali, ai da sai na roƙon da wani ya a haɗa damben a nan a gani. Damben da Garkuwar Cindo yake, Garkuwar Cindo bai tsayawa tap cap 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 ɗin nan da yake. To shi kuma idan dai har za ka yi wannan kalar damben, shi kuma sai ka bashi matsala.
Shi bai son kai mai irin kalar damben da
Sosai, shi irin damben da ya fi so ya haɗe da irin damben Alasan wanda tsayawa zai yi kawo in kawo, wanda haka aka yi ya buge Autan Mamman a Kano.
Ai, yayi bayani. Ta yayi bayani.
Na'am.
Yake cewa Alasan bai tsayawa su yi irin ya tsaya a yi buga in buga.
A to wannan babu magana.
Sai ya kawo cikin duk wayannan matasan cewa Dogon Messi ne kawai zai iya tsaye da kafa ya ɗauko su haɗa jiki su yi dambe, shi yasa damben su baya daɗewa, damben su yake yin kisa.
Ba gaskiya ne ba. Abin da ke faruwa shine shi dai Dogon Messi kalar zuwan da yake babu kari babu komai, shi kuma Garkuwar Cindo ya fi buƙata haka. Idan Dogon Messi ya fara amarya da kai, ba hannun shi gaba yake yana tare ka ba. Sun yi haka da Shagon Jango idan ka tuna Birnin Kebbi. Kahin duk Dogon Messi ya taba Shagon Jango, Shagon Jango shi ya dan fara taba Dogon Messi ya wata rawa na nan.
Yayi kwafi, yayi shokin saki.
To shi abin da ya sa Garkuwar Cindo ya fi son wannan kenan. Amma ne idan da a ce wallahi Dogon Messi da kari yake zuwa, ba wai yadda Dogon Messi fa ya zo shi kai tsaye ta ne kawai za a yi, ba ruwan da ya zo ma da kari ko wani, amma Alasan fa sai ya rafa kai shi ma yake bugun ka.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Alasan lokacin da baka yi tunani ba lokacin zai kai ma duka. Haka zalika shi ma Bahagon Autan Mamman haka yake. Zai iya yin wanda tsallan, zai iya yin kwara 10 duk lokacin da kake tunani ba lokacin zai zo ma ba.
Gaskiya ne.
To lalle lalle ni na gaya ma wannan, in dai aka haɗu sai Bahagon Autan Mamman ya kama. Idan kuma ya kama ina kitta to wannan fansar sai ya karɓe ta.
Shamsu, idan muka duba Dogon Mamman, shi Dogon Mamman Raba Gardama na Bangi, wanda ka aza kan Autan Mamman, kake ganin cewa ko da akwai magajin Autan Mamman wanda zai iya ɗaukar rigimar da Autan Mamman kai, shine Autan Mamman.
Bahagon Autan Mamman.
Duk da ni akwai aspect na dambe, tunda muna magana tactical analysis na damben ne. Bahagon Autan Mamman yana cin bugu?
Bahagon Autan Mamman gaskiya ita bai sa gaskiya bai cin duka.
To duk ɗan damben da bai cin duka, kana sa ran ya iya gumuzu da Garkuwar Cindo?
Shin ka ji bayanin da mako da kyau? Abinda na gaya ma, na ce ma kalar damben nashi ne yayi. Kalar dan ah yanzu yanzu ai akwai ƴan dambe da yawa waɗanda ba su cin duka. Ai Autan Mamman bai cin duka. Amma kuma can musamman yadda aka fito, me yasa ya buge mutane? Saboda yanayin kalar damben shi.
Bai bari a kai gare.
Bai bari a kai gare shi ne.
Gaskiya ne.
Shi kuma wannan Bahagon Autan Mamman shi kuma a'a, ba zuwa zai wai ku riƙe hannu wai ka ɗauko in ɗauko ku ta, a'a, ba haka yake ba shi. Yadda shi kuma Garkuwar Cindo ya yi buƙata haka ne.
Gaskiya.
Ka fahimci magana ta?
Haka ne.
Shi lokacin da baka tunanin ya kai ma duka lokacin zai zo. Shi ma kuma Garkuwar Cindo haka yake dambe. Haka Garkuwar Cindo yake dambe.
Mu duba Dogon Mamman. Ranar mini wanda shi kamar in an ka duba shi, ranar mini wanda ɗan gyare-gyare kaɗan yake buƙata, ka iya sa shi layin su Alasan da sauransu. Abin da yasa na kawo wannan magana, yana da kari.
Sosai.
Yana dafa.
Sosai.
Yana kauce ma duka.
Sannan gashi yana da zati da girma da komi na dambe. Me yasa kake ganin Bahagon Autan Mamman ya shi? Tunda irin su Shagon a Gantsarin nan, irin su Dogon Bahagon Zayyano, su Dogon Sarƙa da dai sauran duk waɗannan manya-manyan 'yan dambe, su Autan na Aisha, duka yana gumurzu da su, kuma sau da yawa yana hita lahiya lau. Kana ganin Bahagon Autan Mamman zai iya dambe da Dogon Bahagon Zayyano ko irin do Shagon a Gantsare, irin su sauransu, irin masu wannan kira masu karhin nan, kuma ya hita lahiya lau kamar yadda shi ya hita?
Sosai. Sosai. In na baka misali da Shagon na Ashibi, daidai gwargwado idan zaka duba ai dai yadda ake buƙata, ba zan ce ya kai Dogon Bahagon Zayyano ba, amma dai ban tunanin Dogon Bahagon Zayyano zai nuna mai komai, misali a zubi na kira.
Ga Wannan
Sannan kuma yanayi na rayuwa.
Komi ya fi shi shan.
Akwai abu biyu da 'yan dambe, eh to ya fi shi.
Ya fi shi tsawo, ya fi
Akwai wani abu da ɗan dambe ke buƙata wanda idan ɗan dambe ya rasa wannan, ya rasa komi.
Menene?
Jaruntaka. Jaruntaka ka san ina take?
Zuciya.
A zuciya take.
Haka.
Abin da yasa ka ji na gaya ma haka shine, dambe ake da Bahagon Sha'aike da Garkuwar Kurma. Dogon Mamma yana baya yana bawa Bahagon Sha'aike shawara. Sai Tambuwal ya ce, to bari in sun gama, kai da ke ba shi shawara ka zo ga Garkuwar Kurma nan ku yi.
Gaskiya ne.
At that time Aminu, ba Dogon Mamman ba da ke ɗaura hannun shi ba, ni ko Al'amin Sokoto.
Ba da ni ba.
Misali ne.
To.
Aka zo haka ta faru tsakaninka da wani, sai aka ce to bari in ya gama sai kai kayi. Wanda ya ce ma haka, me hake nufi? Ba ka iyawa in ka bige ka za a yi go. Ya kamata a ce ka shiga da zuciyar da duk mutum bai tunani. Amma me duka ɗaya kawai sai ga Dogon Mamma ya zube. Sannan daga kafin a taka damben, yanayin jikin shi na duba. Ni nan sai na ce mai, ya na ga jikinka haka kai kuma me haka? Ce ma ai numa numa shiga taka damben na gani an sami damben nan daga kwacin ai inda ciyaman na gurma da ya ce ka ayi. Idan ba hagon Autan Mamman ne, safiya ta waye ya shigo, zuwa zai sai ya sake zuwa ya tara Garkuwar Cindo, zai ya kama shi.
Duk da ka san gaban ka abubuwan suka faru shan su, kusan in ce wannan damben hana shi wa aka yi.
Na sani, shi ne nake gaya ma ai.
So duk abin da an ka ce maka bari, dole ka bari in dai ga magabata na ƙwarai.
Dawa za a yi.
Da Garkuwar Cindo za a yi.
Me Garkuwar Cindo ya ce nan ciki?
Cewa ai duka shi bai ma nuna cewa zai yi dambe da yaron ba.
In zai iya. A abin da ya ce ma Tambuwal, in zai iya ba matsala. Ciyaman guruma da shi ya ce ba za a yi ba saboda mai duban da yanayin alaka wadda ke tsakanin shi Dogon Mamman da Garkuwar Cindo, da kuma durin cewa a kila wani abu aka shiryo ma Garkuwar Cindo ne ko wani abin na haka.
Kaga su abin da yasa sun ka ce ba a
To kana ji yawa, to shine nake so yanzu gaya ma, Garkuwar Cindo jarumi ne mai zuciyar da idan zaka taru duniya ka gaya min cewa yana jin tsoron dambe, sai na ce ƙarya ne. Idan da a ce the next day za a tare Garkuwar Cindo ya zo yana ga abu kaza, Dogon Mamman ya zo ya ni na gaya ma, ni na sani.
Shamsu The whole scenario ɗin Zurkan ne shafa jaruman dambe, idan kana tunawa, bisa sharaɗi an kai abin nan cewa idan za a sa musu kuɗi, sai da an ka gitta sharaɗi, kada ka mance cewa za a sa kuɗin.
Wallahi sai an yi damben nan.
To shi mai gidan damben bai hito ya sa kuɗin ba, ya za a yi ai dambe, tunda shi Garkuwar Cindo yana da yana da ka'idar cewa baya dambe yanzu.
Ai baka bari da kai ƙarshe ba. Barka bari da kai ƙarshe ba.
na kasuwa kamar yadda yake yi da.
To ai baka bari na sauka ba.
Sai an sa mishi kuɗi.
Baka bari na sauka ba.
To sauka.
Da yadda Garkuwar Cindo zuciyar shi take, na rantsa da Allah a ce ya zo ya takura mai sai an yi damben ko babu kuɗi. Ya yi hakan nan Sokoto ai da sakwara. Ya yi haka ɗaya na Skido.
A sakwara kuɗi an kasa 30,000 aka sa. Damben su na biyu ma a gen kuɗi an kasa kisa.
To ya yi da ɗaya Skido.
Ya sa musu, an kasa musu.
Ya da A damben su biyu da ɗaya Skido.
Shi ma 30,000 an kasa.
Na farko ko naira ba a sa ba.
Na farko To ka A taƙaice dai Ban sa ran cewa ai in kan lura a Dogon Mamman ba abokin damben Garkuwar Cindo ba ne.
Guda ba da kuɗi ne ba. Kuma takura mai ya je can yayi.
Irin su yana da wuya ya dambe da su, wallahi ba a sa mai kuɗi ba wanga lokacin da ake ciki.
A to bayanin me ka ji na yanzu?
Ba ko
Na ce ma inda a ce wane ne.
Ba abokin damben sa ba ne, kuɗin dambe kuɗi aka samu su kai dambe. Jiniyo Ramadan ma Kano in kana lura kaga karhin Jiniyo Ramadan ya kai ya dambe da Garkuwar Cindo. Amma sharaɗin nan na Garkuwar Cindo na ka'idoji shi yasa sai da aka sa kuɗi.
Zugana ne.
Kai dambe da Jiniyo Ramadan.
Zurgana ne. Sau da yawa ɗan Liti yana da wata al'ada, Tambola yana da wata al'ada. Ba zan manta ba, nan Sokoto bayan duk Garkuwar Cindo ya bige ɗan Aliyu.
An tada Garkuwar Cindo, Dan Aliyu zo dafe shi.
Ya sake.
Suna yi nan suna ta yi dai haka. Sai Tambola ɗan speaker sai ke tambayar mutane cewa shi kuna buƙatar wannan dan mai to a zo a yi shi ranar kaza, nasa kaza.
Wannan gaskiya.
To ɗazu baka bari na sauka. Idan da zai zo ya ɗaye shi ce eh lalle ina yi da kai. Abin Tambol kawai zai zo ce kai maganar da a yi ta ta ƙare, na sa muku kaza ranar kaza. Da abin da zai zo ya kenan.
Gaskiya ne.
Amma Dogon Mamman bai ƙara yi ba, amma in ba Hagon Autan Mamman ne.
To baki da bayanin ka dai kenan wanda wato kai Malam Shamsu, saboda lokaci ina ganin zamu dakata. Akwai wani shiri na musamman da zamu je wajen wani aiki yanzu. Saboda masu kallon mu da suke ta kosa shi wannan shirin ya zo gare su, Shamsu, nan zamu dakata.
Makasa akwai rikici gabji.
Insha Allah za mu yi wannan tattaunawa. Insha Allah sai ku biyo mu, amma dai ba za mu haɗa muku ko da wane ba. Akwai shi wani ɗan muhawara da zumun ta shiga tsakanin Shamsu Shagon Diga da wani shahararre wanda ba zan faɗa muku sunan shi ba, amma ku jira mu zuwa an jima ku ga shi yadda za ta kaya tsakanin Shamsu da shi wannan. Insha Allah yanzu muna kashe kyamara can mun kai. A madadin wato wayanda suka taimaka wannan shirin yanzu gare ku, musamman ga shi nan mai ɗaukan mu Jaruman Dambe TV ƙarƙashin jagorancin Bahagon Shamsu na Emi Zukan ne kenan, da kuma ɗan mazan jiya TV Buhari Shehu Kajiji, ni Alamin Sakkwato da na shirya tare da abokin aiki na wato Shamsu Shagon Niga,